Rasa ransa yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon rikici da ya biyo bayan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a wani yanki a jihar Kaduna. Rahotanni sun ce Nasir Idris ne ya lashe zaɓen na fidda gwani bayan samun ƙuri'u 853, yayin da Bashir Zango ya samu ƙuri'u 213. An ce rikicin ya ɓarke ne tsakanin magoya bayan ɓangarorin biyu, inda aka harbi wani matashi mai suna Abdulmutallib Yusuf a ƙirji har ya mutu. Mahaifin marigayin, Malam Yusuf Abdullahi, ya ce ɗansa ba ɗan siyasa ba ne kuma yana taimaka masa wajen sayar da magunguna na gargajiya. Haka kuma wasu mutane sun samu raunuka yayin rikicin, yayin da aka lalata kadarori da suka hada da babura da motoci. Iyalan mamacin sun roƙi hukumomin tsaro da su kama waɗanda suka aikata laifin tare da tabbatar da adalci a yayin hukunta su. A jihar Kano kuma, gwamnatin jihar Kano ta amince da samar da rijiyoyin burtsatse guda 166 masu amfani da hasken wutar rana domin rage ƙarancin ruwa a sassa daban-daban a faɗin jihar. Muƙaddashin kwamishinan albarkatun ruwa Dr. Dahir Hashim ne ya bayyana haka. Dahir Hashim ya ce rijiyoyin za su samar da kimanin lita miliyan 400 da dubu 150 na ruwa a kullum, tare da amfani ga kusan mutane 830 a faɗin jihar. Ya ce kowace rijiya za ta samar da lita 25,000 na ruwa a rana tare da wa kimanin mutane 5,000 hidima. Haka zalika ya bayyana cewa gwamnatin Kano ta fara aiki na gyaran cibiyoyin ruwa tare da cewa ruwa na wato tare da cibiyar ruwa ta Tamburawa da Challawa domin inganta samar da tsabtataccen ruwan sha ga al'umma. Har ila yau a jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD ya bayyana cewa jihar Kano na ci gaba da kasancewa a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya duk da wasu ƙalubale na tsaro da aka samu a wasu sassa daban-daban na birnin. Ya yi wannan bayani ne a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai yayin wani taron manema labarai da ya gudana a ranar 20 ga watan Mayu shekarar 2026, inda ya ce rundunar ta samu gagarumar nasara a tsakanin 20 ga watan Afrilu zuwa 20 ga watan Mayun shekarar 2026. Ya ce wannan lokaci rundunar ta kama mutum 18 da ake zargi da fashi da makami da mutum 5 da ake zargi da garkuwa da mutane, sai 32 da ake zargi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma wasu sama da 100 da ake zargi da tayar da tarzoma da sauran laifuka. CP Bakori ya kuma ce an ceto mutum uku da aka yi garkuwa da su tare da mayar da su ga iyalansu cikin ƙoshin lafiya. A ɓangaren kayayyakin laifi da aka ƙwato, ya ce an samu bindigogi da makamai na gida da ƙwayoyi masu haɗari da motoci guda bakwai, keke napep guda biyar, babura takwas da kuma dubban kayayyaki da ake zargi na miyagun ƙwayoyi ne. Ya ƙara da cewa duk da cewa waɗanda aka kama suna hannun jami'an tsaro, suna ci gaba da bincike kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan ya bayyana cewa rundunar ta ƙarfafa sashen gaggawa na yaƙi da manyan laifuka tare da ci gaba da aikata wato da ci gaba da aiki da al'umma da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Ya gode wa gwamnatin jihar Kano da kuma sauran hukumomin tsaro tare da roƙon jama'a da su ci gaba da sahihan bayanai ga 'yan sanda domin tabbatar da tsaro mai ɗorewa. Har ila yau dai a maganar ta tsaro, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewa ta tarwatsa wata babbar ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi, wato ta haɗa sinadarai da kuɗinsa ya kai naira biliyan 480.
Rahotanni sun bayyana cewa an gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin ƙasashe na Afirka, wato ƙasashen waje, yayin da rundunar Afirka Com ta danganta safarar miyagun ƙwayoyi da tallafawa ayyukan ta'addanci. Hukumar ta ce binciken na ci gaba domin gano sauran waɗanda ke da hannu a lamarin tare da gurfanar da su a gaban kotu. Duka duka iyakacin labaran kenan. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yini lafiya, jama'a bi salam.